Jiya ne aka tashi da munanan labarai na kisan gilla guda biyu, ɗaya a jihar Adamawa na wani matashi da ake zargi da satan waya, ɗaya kuma na wani malamin Izala a jihar Gombe. Yadda labarin yake daga jihar Adamawa, wannan matashin mai suna Abdullahi Tukur Abba, jami'an Operation Farauta ne suka masa dukan kawo wuƙa har sai da suka hallaka shi. Da farko an zargi matashin ne da sace waya iPhone 7 a gidan wani maƙwabcinsa da ke unguwar Wuro Chakke. Maƙwabcin nasa ya kira jami'an Operation Farauta suka ɗauki matashin suka je suka masa dukan tsiya har sai da ya fita daga cikin hayyacinsa. Daga nan suka dawo da matashin gidansu a ɗaure jina-jina da ankwa domin ya nuna yadda ya ɓoye wayan a gidansu. Amma Abdullahi ya shaida wa mahaifinsa cewa shi fa bai ɗauki wata waya ba. Kawai dai ya amsa cewa ya ɗauki waya ne saboda ya tsira da rayuwarsa, saboda ya ga suna ƙoƙarin kashe shi. Bayan an caza gidan gaba ɗaya ba a samu wayar ba, sai Abdullahi ya faɗi ƙasa yana aman jini. Take mahaifin shi ya kai shi asibiti. Likitoci sun tabbatar wa iyayen yaron cewa dukan da aka masa shine aka faffasa masa jiki, hatta marainansa sai da aka fasa, wanda shine sanadiyar rasuwarsa. Sai daga baya aka gano cewa ba Abdullahi ne ma ya saci wayar ba. Abdullahi dai yaro ne matashi ɗan aji 3 na babban sakandare. Tuni dai aka cika shafukan sada zumunta da kiran cewa a yi wa Abdullahi adalci, wato Justice for Abdullahi. Daga cikin waɗanda suka fara wannan kiraye-kiraye kuwa har da Ali Nuhu, yanda yake wallafa a shafinsa na Facebook yake cewa muna nema a yi wa Abdullahi adalci. Abdullah wani matashi ne ɗan shekara 17 a rayuwa, yana rubuta jarrabawar kammala sakandare ta SSCE a lokacin da wani abin takaici ya faru wanda ya yi sanadiyar rasuwarsa. An tuhumi matashin da laifin satar waya iPhone 7 mallakin maƙwabcinsu Shu'aibu Wambai Zumo, wani ma'aikaci a ma'aikatar bada tallafin karatu ta jihar Adamawa. Waɗansu mutane da aka bayyana sunansu da Operation Farauta suka ɗauki yaron daga gidansu, suka shaida wa iyayensa cewa suna so su yi masa wasu tambayoyi. Gungun mutanen da ake kira Operation Farauta sun shigo gidan suka nemi wayar amma ba su same ta ba. Ana cikin bincike Abdallah ya fara aman jini ya faɗi. Maƙwabcin ya ce babu wani abu da ya faru da Abdallah, kawai yana kame-kame ne. Amma iyayensa suka garzaya da shi asibitin koyarwa na Jami'ar Modibbo Adama, ya yi kwana 4 yana sume, kuma ya rasu a safiyar ranar 9 ga watan Agusta na wannan wata da muke ciki. Daga baya aka gano wayar wani yaro ne ya ɗauke ta, ba Abdallah ba. Haka dai mutane ke ci gaba da rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta yadda suke kira da a yi wa Abdallah adalci. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Wannan kenan. Sai kuma wani kisan da shi ma ya faru a jihar Gombe, yadda wasu 'yan fashi suka shiga gidan wani malamin Izala har cikin gidansa suka hallaka shi. Maƙwabtan malamin sun ce 'yan fashin sun yi ta gardama da malamin ne lokacin da suke ƙoƙarin yi masa fashi da sace masa kayayyaki. A lokacin da ya ƙi ba su haɗin kai, sai suka caccaka masa wuƙa a ƙirjinsa, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa.
Ga dai cikakken rahoto da gidan talabijin da rediyo na Progress na jihar Gombe ya shirya.
A cikin daren Talata ne mahara suka kutsa gidan malamin a yankin Tabra da ke ƙaramar hukumar Akko a jihar Gombe, inda suka hallaka shi. Rundunar 'yan sanda ta jihar Gombe ta tabbatar da faruwar lamarin wa gidan rediyon Progress. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ASP Mahid Mu'azu Abubakar ya bayyana cewa bayanai na farko-farko da suka samu daga iyalan marigayin sun tabbatar da cewar waɗanda suka hallaka marigayin barayi ne.
Ita iyalinsa ita ta ba da wannan bayani cewa da misalin ƙarfe 3 na daren yau a mutum huɗu wanda ba su iya gane fuskokinsu ba saboda suna sanye da abun rufe fiska su ne suka shiga wannan gida ɗauke da wuka da adduna da kuma sanduna a hannunsu, wanda suka buƙaci shi marigayi ya ba su kuɗi, wanda hakan bai yi ba, ya kuma yi yunkuri na ganin cewa ya gane waye ne waɗanda suka kawo masa a wannan farmaki a gida, wanda ba su bai yi nasarar hakan ba, wato wajen buɗe fuska ɗin kenan, amma su suka yi nasara wajen saran shi da adda da kuma ɗaya ya caka mishi wuka a ƙirji, wanda hakan ya yi sanadin rayuwa.
Ita ma a martaninta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna a jihar Gombe ta yi Allah wadai da kisan malamin. Shugaban ƙungiyar na jiha Sheikh Salisu Muhammad Gombe ya ce sun kaɗo matuƙa da kisan gillan da aka yi wa Sheikh Ibrahim H. Musa Albanin Kore.
Mun samu tashin hankali ƙwarai da gaske da kuma damuwa da abin da ya faru dangane da shi Malam Ibrahim Albani. To amma dai alhamdulillahi muna da tabbacin cewa jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su wajen bincikowa da gano waɗanda suka yi wannan aika-aika. Kuma mun san insha Allah da zarar an same su za a ɗauki matakin da ya dace da su domin magance gaba. Irin waɗannan abu ya faru a gari a ce an gagara tracing waye yi, a gano waɗanda suka yi wannan abun, shi ke ƙara kullum abubuwa ba sa suke ta azara tsakanin al'umma.
A kazalika rundunar 'yan sanda ta jihar Gombe ta kuma bayyana cewa tuni kwamishinan 'yan sanda na jihar ya ba da umarnin gudanar da bincike.
Kwamishinan 'yan sanda CP Okwa Etim ya ba da umarni cewa a yi binciken da ya kamata akan wannan abin da ya faru, a tabbatar cewa an gano wadda suka aikata wannan aika-aika, kuma insha Allah da haɗin kan mutane da haɗin kan 'yan uwansa iyalai za mu kai ma nasarar gano wanda suka aikata wannan aika-aika.
A kazalika gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi Allah wadai da kisan malamin. Cikin wata sanarwa da darakta janar na yaɗa labarai na gwamnan Ismaila Uba Misil ya fitar, gwamna Muhammad Inuwa Yahaya ya ce kisan gillan da aka yi wa malamin ya girgiza zaman lafiyar jihar Gombe. Ya kuma yi alkawarin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ɗaukar matakai domin kare rayuka na 'yan jihar. Tuni da aka gudanar da jana'izar Sheikh Ibrahim H. Musa Albanin Kore da misalin ƙarfe 2 na yau Laraba, kamar yadda addinin Islama ya tanadar. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Ahmad Abubakar, Progress Radio Gombe.